Assalamu alaikum. Yau darasinmu na yau za mu yi bayani ne akan labarun da kowane gidaje suke bayarwa. Sannan kuma a ci gaba ne kasancewa mun yi na gida 1 zuwa 8, yanzu za mu fara daga gidan 9, za mu ƙarisa ragowan. To gidan 9 yana ba da labarin tafiya. Yauwa, gidan 9 gidan tafiya ne, shi ya sa ma wani lokaci za ka ji ana kiransa safar. Daga safar kuma kalmar Larabci ne wanda idan ka fassara shi zai fassara ma tafiya. To wannan gidan da tauraron yana ba da labarin tafiya. Shine idan ka gan shi ko kuma wani abu ya faru za a ce a wannan mutumin yana son ya yi tafiya, yana son ya je kaza, yana son ya yi tafiya zuwa kaza ko ziyara zuwa kaza. To gidan 9 gidan tafiya ne, tafiye-tafiye. Sai gidan 10. Gidan 10 kuma gidan sarauta ne, yana ba da labarin sarauta, yana ba da labarin mulki, yana ba da labarin ɗaukaka. Sai ka riƙe abu ukun nan. Wannan gidan yana ba da wannan labarin. Sai kuma gidan 11, wato ijtima'i. Shi kuma gidan 11 yana ba da labarin abokanai, yana ba da labarin buri ko kuma kai ina son na yi abu kaza. To a wannan gidan ake zuwa a duba a ga me yake faruwa, me yake so. Shine buri ko kuma abun da mutum yake so ko tsammani. Kawai dai abun da aka rubuta gidan 11 gida ne da yake ba da labarin abokai, kuma yana ba da labarin tsammani, kuma yana ba da labarin buri. Abu uku shi ma. Don suna da abubuwa da yawa, kowane gida ɗaya yana da abubuwa ya fi 20, amma mai matakin farko ne. Yauwa, su ne manyan ginshiƙan labarun da suke bayarwa. Sai gidan 12, shi kuma yana ba da labarin maƙiya. Maƙiya, yana ba da labarin maƙiya. Gida ne na maƙiya da mahassada da hassada da ƙiyayya, duka wannan gidan yana ɗauka. Labarin da yake bayarwa kenan. Sai kuma gidan 13, shi kuma gida ne na tambaya. Shine gida ne na tambaya. In ka buga ƙasa za ka ga mutum, a wannan so kake ka tambaye ni abu kaza, ko kana tambayan wani abu kaza, ko kana roƙo, duk yana ɗauka. Tambaya, roƙo, duk gidan 13 yana ɗauka. Ku riƙe guda biyu kawai. Gidan 13 yana ɗaukan labarin tambaya don neman sani ko kuma roƙo na neman wani abu a hannun wani. Ina fatan ana fahimta. Akwai roƙo kuma akwai tunani. Kawai dai a bar shi a tambaya da roƙo, ku riƙe. Sai gidan 14, shi ko yana ba da labarin wanda aka yi tambaya a kansa. Wanda aka yi tambaya a kansa, sannan yana ba da labarin munafurci. Gida ne na munafurci, yana ba da labarin munafurci. Saboda misali idan aka buga ƙasa a kanka, aka ga kausajin nan wato tauraron rai ko wannan yana gidan ɗaya, yana gidan 14, ya zo gidan 14 nan, to za a ce ana munafurtanka, akwai munafukai. Sai a ce to a ina munafukan suke? To idan aka ga wannan tauraron gidan munafukai ɗin nan aka gan shi a gidan 11 nan, wato wannan gidan, to sai a ce ai abokananka ne suke munafurtanka. To akan me suke munafurta ta? Sannan sai aka nemo shi wannan asalin tauraron gidan nan na 11 a ina yake. Misali idan muka zo muka tadda shi a nan gidan, muka zo muka tadda shi a nan, to za a ce ana munafurtanka ne game da wani harka na kuɗi da za ka samu ko kuma a ɓangaren kasuwanci. Duk gidan yana ɗauka. To karin in juya muka lissafi, mu zo dai inda muka tsaya. Gidan 14 nan yana magana akan munafukai, munafukai da munafurci. To sai kuma gidan 15, shi kuma shine ƙali. Daga sunansa ma shine alƙali. Gida ne da yake magana akan ilimi, yana ba da labarin ilimi, yana ba da labarin malami, sannan yana ba da labarin mai hukunci. Yauwa, masu hukunci ko mai hukunci, abun da yake ba da labari. Yana ba da labarin malami, ilimi, Hukunci, mai hukunci. Kusan abu huɗu, to sai ku riƙe. Sai wannan jama'a, shi kuma yana ba da labarin jama'a ne kamar yadda ka ji sunansa jama'a, kuma shi harka ne na bayan gari, 'yan bayan gari ko kuma mutane ne na cikin gari. Za ka ji mutane cikin gari na cewa kaza da kaza da kaza a kanka. To wannan shine mutane, gida ne na jama'a kuma gida ne na jama'a na bayan gari. To wannan shine labarin da kowane gida yake bayarwa. Nan gaba idan muka buga ƙasa za mu ce to wani labari ta jawo. Ina fatan kuna fahimta. Wani labari ta jawo ƙasar, wani labari ta jawo. In ta jawo labarin kuma sai a ce to wani hanya za a magance abun, shin akwai alkhairi ko babu? To nan ma dai duka a nan gaba za mu dinga bayani a kansu. To wannan shine ya kamata mutum ya riƙe kowane gida labarun da yake bayarwa. Ina fatan an fahimce ni, wanda bai fahimta ba sai ya yi tambaya.
Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan shafin namu na Facebook mai suna Kotun Ramli. To ka yi ƙoƙari idan farkon zuwanka ne, idan kana kallon bidiyon za ga following a sama, sai ka danna following, sannan ƙararrawa zai bayyana, shi ma ka danna shi, sai ka sake danna na farko na sama. Sannan kuma idan baka gani ba, za ka iya shiga cikin profile na pejin mu, kai mana like ko kuma kai following namu domin samun sabbin darussa masu ilmantarwa game da ilimin ramli da hisabi da aufaku da asararu da dai sauransu. Sannan muna da wani shafi a YouTube channel mai suna Hisab Ramli TV, sai ku yi ƙoƙari ku yi subscribing domin samun sabbin darussa. A yanzu haka ma akwai darussa da dama, sai ku je ku samu a naku kason insha Allahu. Sai kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan da tare da ƙararrawa kamar yadda kuke gani.